Cikin dare, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Da ta ga ban dawo ba, sai ta bar Samira ta fito. Ta fito daga gidan. Lokacin da ta fito, Manasa bata sani ba. Tana kicin, amma na san da ta ganta to ba za ta bar ta ta tafi ba har sai na dawo. Ina zaune sai ga Samira ta fito daga gidan. Sai na yi sauri na miƙe, duk jikina babu ƙarfi. Samira tana gani na sai ta yi kamar bata ganni ba, za ta tafi. Na janyo mata gyale. Na ce mata, "Ina kuma za ki ba tare da mun yi magana ba?" Samira ta ja tsaki. "Dalla gafara can, ka ban hanya na wuce." Abin mamaki, wai yau ni Samira take wa tsaki. Na dinga bata haƙuri. Sai na ce mata, "Samira, bara na ɗauko mota na mu je gidan su Daddy. Tunda na san farin ciki za su yi idan suka ganki." Sai ta ce, "Je ka ɗauko motar." A gigice na shiga gida, na tarar da Manasa da Paulina suna firar guduwar Samira. Ko magana ban musu ba, na ɗauki ina fitowa daga gida, na tarar da Samira ba ta gun da na barta. Duk na kewaye unguwar nan ina ta tambayar Samira, babu wanda ya san Samira, ballantana idan na yi masa kwatancenta ya gane ta. Sai na ja motata, sai da na yi nisa da gida sannan na nemi gu na faka. Na kunna esin motata, amma duk da haka jiƙewa nake da zufa. Hankalina ya yi mugun tashi. Sai da na yi da na sanin shiga gida na bar Samira a waje. Da ƙyar na iya jan mota zuwa gida. Ina zuwa na zauna a falo, sai da na yi awa 1 a falo. Amma Manasa duk bata san na dawo ba. Can ta fito, sai ta tarar da ni zaune. Sai ta zauna kusa da ni ta ce min, "Darling, me ke faruwa ne? Na ga jikinka ya yi sanyi." Na yi mata shiru, sai ta ƙara ce min, "Me yasa ɗazu baka ɗauko ma waccan shegiyar Samirar police ba?" Sai na harare ta. Ji ne kamar na tattaka ta. Dan idan ta ƙara zagin Samira a wannan lokacin, to sai na yi ƙasa-ƙasa da ita. Sai da bata ƙara ba sai ta ce man, "Darling, ai Paulina ta bani address ɗin gidan da Samira take a garin Jos. Wallahi ƙauraye zan tura mata har Jos." Na ji daɗi da maganar da ta yi min, na cewa an ba ta address ɗin gidan da Samira take. Amma ban nuna mata cewa na ji daɗi ba. Sai na ce mata, "Ki bani address ɗin gidan ne. Ni da kaina zan ɗauko mata police." Sai Manasa ta yi tsalle ta ce, "Yauwa mijina. Goben nan kenan za ka je Jos ɗin?" Sai na ce mata eh. Sai ta rungume ni muka wuce ɗaki. Ranar ban yi bacci ba, tun da sassafe na yi wanka. Na ce ma Samira, "Ni zan tafi Jos don na ɗaukar miki fansa." Bayan na yi breakfast na kama hanyar zuwa gun Samira. Misalin ƙarfe 12:30 na dare na isa Jos, kuma na gane gidan da Samira take. 12:30 na rana, sai na turo yaro kiran ya kira min Samira. Jim kaɗan yaron ya fito ya ce min an ce ga ta nan zuwa. Sai na yi masa godiya. Ina tsaye, Samira ta fito. Muka haɗa ido, ta juya za ta shiga cikin gidan. Na sha gabanta cikin zauren, sai ta ce min, "Daga yau sai yau ba ni ba ka. Dan idan kai ba maye ne ba, me yasa ka biyo ni har Jos? Lallai yau na tabbata kai babban sakarai ne. Na ce ka bar wurin nan, ba na son ganin ka." Sai ta ja wani dogon tsaki. "Ji, barka ko kunya baka da ita. Wai kai ka biyo Samira. To bari ka ji, yanzu ni daidai da kai ce. Na bar gidanku. Zalunci da kake man ya isa haka nan. Yanzu kana so ka maida ni gidanku? Ka sa man hawan jini ko? To Allah ya fi ka." Na yi mamaki da Samira ke ta gaya man maganganu. A maimakon na yi mata hukunci, sai na yi murmushi. Ni dai bakinta kawai nake kallo. Samira tana so na, jan aji ne kawai. Samira sai maganganu take gaya man da habaice-habaice. Na ga abin yana niyyar wuce gona da iri. Cikin ƙatuwar murya na daka mata tsawa na ce, "Ya ishe ki Samira. Na san na yi miki babban laifi, amma ki sani ba ni na ce ki gudu ba.
Ki bar gida ba. Na san yanzu zuciyarki tsuma take. Ji kike kamar ki sa bakin gatari ki sassare ni ki huta. Ki sani, na zo garin Jos ne don na baki haƙuri akan abin da ya faru. Na durƙusa ƙasa ina cewa, Samira, don Allah ki yi haƙuri. Ko Allah idan muka yi mishi laifi, idan mun tuba ne yana yafe mana. Samira, ba don ni ba, ko don su mama da Daddy, ki yi haƙuri ki bi ni Zaria mu koma gida. Na kai ki wajen su Umma da Daddy, ba ƙaramin farin ciki za su yi ba idan suka ganki. Samira ko kallo na bata yi ba, ta juyar da fuskarta daga gare ni ta yi shiru. Sai da na ce, kin ji Samira? Sannan ta ce man, na ji, ka tafi zan yi tunani. Sai ta shige gida ta bar ni nan tsaye. Lokacin da ta shiga gida, daidai lokacin ne Manasa matata ta kira ni ta waya. Take ce man, darling, na ji ka shiru, har ka sa an kama wannan shegiyar ko? Lokacin na ji da ma Manasa na kusa da ni, da sai na make ta, saboda zagin Samira da take kawai. Tsaki na yi na kashe wayar. Manasa ta yi ta kiran wayata amma ban ɗauka ba. Sai da na ga miss call 17 nata. Lokacin da na dawo Zaria, misalin ƙarfe 9:12, na zo gidana, na yi sallama amma Manasa tana ji na ta ƙi amsa min sallamar. Na je na buɗe ɗakina na kwanta, ina jiran Manasa ta kawo min abinci na, domin na dawo da wata mahaukaciyar yunwa. Amma Manasa shiru, har kusan ƙarfe 11:30 na dare. Manasa shiru. Na tashi na buɗe ƙofa na je kicin, na ga ko zan ga abinci. Ina buɗewa na ga alamar an dafa abinci, amma an cinye. Ni ba a aje man ba. Lokacin ne na je ɗakin Manasa na ga ta kwanta, amma ita ma ba barci take ba. Na ce mata, ina abinci na? Manasa ta ce, na yi baƙi sun cinye. Na ce, abinci na kika ba baƙin? Manasa ta ce, ƙwarai kuwa. Ai baƙonka annabinka. Ka je kicin ka sulale indomi ka ci mana. Sai ta jawo bargo ta lulluɓe duka jikinta da fuskarta. Lokacin ji na yi kamar na kama Manasa cikin daren nan na yi mata shegen duka. Sai na yi tunanin ciki ne a gare ta, bai kamata na dake ta ba. Na yi tsaki na fito daga ɗakinta. Na je kicin na dafa indomi fara tas ko yaji babu, haka na cinye ta, saboda masifar yunwar da nake ji. Na cinye na koma ɗaki na kwanta ina tunane-tunane, har barci ya ɗauke ni. Da asuba na tashi, na je na yi alwala na tafi masallaci. Aka gama sallah na taso na taho gida. Ina shiga gida na tarar da Manasa tana haɗa kayanta a akwati. Da na ce ba zan mata magana ba, bari na ƙyale ta na ga me take nufi. Sai wata zuciya ta ce maybe gidansu za ta tafi. Kawai sai na yanke shawara na je na same ta. Ina zuwa na ce ma Manasa, ina za ki? Buɗar bakinta, gidanmu zan tafi. Na ƙara tambayar ta na ce mata, me za ki yi? Ta ce min ta gaji da zama da ni. Na ce, amma ba ki da hankali. Haka da tsofan ciki za ki kama hanya ki tafi Bauchi? Kuma a motar haya? Sannan tun da safe haka, ko gari bai gama wayewa ba? Na ce mata babu inda za ki. Idan ko kika tafi, duk hukuncin da na yanke miki ke kika jawo. Na je na yi wanka na shirya na tafi gidan su Daddy na. Na gaishe su, sannan na faɗa musu cewa na ga Samira. Ina faɗin na ga Samira, Momi ta yi sujjada ta gode wa Allah. Na kwashe labarin zuwa na Jos duk na faɗa musu. Sai Daddy ya ce ba su ga ta zama ba. In jira su su yi breakfast mu tafi Jos, mu taho da Samira. Ni ma lokacin ko karyawa ban yi ba. Amma ban faɗa musu ba, kada su yi tunanin akwai wani abu tsakaninmu da matata. Suna gamawa muka ɗauki hanya sai garin Jos. Misalin ƙarfe 8:30 na safe muka isa garin Jos. Muna zuwa ƙofar gidan da Samira take, muka ci karo da Samira ta ɗauko akwatinta da niyyar za ta bar garin Jos. Ta san dama sai na zo da Umma da Daddy. Samira tana ganin su ta yarda akwatin ta ruga ta shige cikin gidan da gudu. Ƙawarta Fadila ta leƙo ta ga me ke faruwa. Ita ce ta ba mu izinin mu shigo gidan. Muna shiga Samira ta zo ta gaida su Daddy.
Nan su Umma suka yi ta bata haƙuri akan ta dawo gida. Fadila ce mai cewa Samira ki yi haƙuri ki koma. Duk abin da ya faru ga bawa, Allah ya riga ya ƙaddara zai faru da shi. Samira ta yarda ta biyo mu. Misalin ƙarfe 3:20 muka iso Zaria. Ƙannaina su Adnan su ma sun nuna farin cikinsu sosai da suka ga Samira. Washe gari, kamar yadda na saba zuwa gaida Ummana da Dadina, na ga Samira ta ci wata uwar kwalliya. Tsayawa kawai na yi ina kallonta da ta fahimci ina kallonta. Sannan ta zo ta duƙa ta gaida ni. Sannan ta roƙe ni gafara, na yafe mata. Akan maganganun da ta faɗi man, na ce mata ai babu komai. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Nan har nake tonanta, na ce saura yanzu ma ki gudu. Sai ta yi wani murmushi, ta ce ka ji yayana da wata magana. Muka yi wasa da dariya na shiga falo na gaida su Daddy. Bayan na gaisa da su, sai Daddy yake ce min, "My son, ina son zan yi wata magana da kai." Bai gama rufe bakinsa ba, na ji wayata na kururuwa. Da alama wani ne ke kirana. Ina dubawa, na ga Paulina ce ƙawar Manasa ke kirana. Ina amsa kiran aka ce muna nan asibiti. Manasa ta haihu ta sami budurwa. Ka yi sauri ka zo ka biya kuɗi za a sallame mu. Alhamdulillah na ce, to ga ni nan tafe. Na faɗa masu Daddy cewa Manasa ta haihu, su ma sun yi farin ciki. Umma ce ta ce bari na ɗauko hijabi na mu tafi tare. Ina zuwa falo na faɗi ma Samira cewa Manasa ta haihu. Ta yi man murna da yi ma jaririyar addu'a. Allah ya raya ta. Amma na ga alama Samira na cikin damuwa. Amma bata nuna man ba. Muna zuwa asibiti na biya kuɗi muka dawo gida na yi ma jaririya huɗuba. Na sa mata suna Samira. Na yi da na sanin faɗi ma Manasa sunan jaririyar. Bayan na yi mata huɗuba, na ce ma Manasa Samira na sa mata suna. Ta ce baka isa ba, wallahi dole ka canza mata huɗuba. Wallahi da ka sa ma ‘yarka sunan wannan jakar yarinyar, gwanda ta mutu a huta. Lokacin ne na tsinke Manasa da mari ina ce mata, na lura ke mahaukaciya ce. To bari ki ji wannan sunan shi na yi niyyar sa ma ‘yata. Yanzu tunda kin haihu, ni dai da ke ne, ni daidai da ke ne. Na fice daga ɗakinta na bar mata tana sharar kuka. Lokacin da na je ɗaki, na ji jaririyar tana ta kuka, amma Manasa ta ƙi ɗaukar ta. Sai uban kuka take. Na leƙo na ce mata, Manasa ki ji tsoron Allah. Wannan jaririyar bata san komai ba, amma kina zaluntar ta. Lokacin ne ta ɗauke ta ba ta mama. Sannan na ce mata idan ta gama da ita, za mu yi wata magana da ita. Tana gama ba ta mama jaririyar ta yi bacci. Sai ta zo ɗakina ta same ni, na fara ba ta labarin Samira tun daga farko har ƙarshe. Da alama Manasa ta ji tausayin Samira. Lokacin da na gama ba ta labarin, na ga Manasa tana share hawaye. Ta roƙe ni gafara na yafe mata laifukan da ta yi min. Sannan ta ce tana son ta ga Samira. Na kira Samira ta zo gidana ta yi ma Manasa barka. Za ta tafi Manasa ta ce ta tsaya. Manasa ta ba Samira haƙuri akan abin da ya faru. Suka yafe ma juna. Da daddare ina kwance Manasa ta zo ɗakina ta ce min, mijina, ina so na roƙe ka wata alfarma don Allah. Ka auri Samira. Wallahi na yi ma alƙawarin za mu zauna lafiya da ita. Na yi farin ciki ƙwarai da Manasa ta ce na auri Samira. Safiya na yi na je gaida su Daddy kamar yadda na saba. Sannan na faɗi mai abin da Manasa ta ce. Shi ma ya yi farin ciki sosai. Ya ce daman ranar da matarka ta haihu, maganar da nake so na yi ma kenan. Sai aka kira ka. Amma yanzu ba zan yanke hukunci ba, sai na ji daga bakin Samira idan za ta aure ka. Daddy ne ya sa Umma ta tambayi Samira idan tana so na. Tana tambayar ta ta ce eh tana so na. Kuma za ta aure ni. Bayan sati ɗaya da haihuwar Manasa, aka yi suna, aka sa ma yarinya Samira. Samira ta yi farin ciki da ta ji sunanta na sa ma ‘yata. Samira ta sawo kaya masu yawa ta kawo ma takwararta. Bayan an yi suna kowa ya watse. Aka sa mana ranar aure ni da Samira.
Lokacin da aka sa yayi, aka sha shagali, aka kawo Samira gidana. Tara su na yi, na yi masu nasiha akan su zauna lafiya. Na ce ke Samira, ke ce ƙarama, ki yi ma Manasa biyayya. Ke kuma Manasa, ki yi wa Allah ku zauna lafiya, kada wani ya zalunci wani. Haka suke zaune lafiya. Samira anti take ce ma Manasa. Bayan shekara 1 da 'yan watanni, Samira ta haifa min yaro namiji, na saka masa sunan daɗi na Suleiman, amma Abba ake kiran shi. Gaskiya ba ƙaramin farin ciki na yi ba, da matana suna zaune lafiya, babu rigima, babu tashin hankali. Muka ci gaba da rayuwa mai inganci, muka manta da abin da ya faru a baya. Ƙarshen labarin kenan. Wani darasi kuka samu game da wannan labarin? Domin yana ƙunshe da darasi kala-kala. To, masu bibiyar mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Cikin Dare. Mun gode
da ba mu lokacinku da kuka yi. Sai mu kasance a wani.